Alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina kuke, ina kuke masu neman rage breast? Eh, wayan suna neman ƙari, wayan suna neman rage. To dama haka fa duniyar tamu take. To gashi nan ana dai ta cewa Maman Sidra kin kike kawo mana na rage breast. Na kawo na oil, wayan suna cewa suna so su wanda hadda na sha ma. To gashi nan, wannan dai da kuke gani na rage breast ne. Ba fa ƙari ba, kar ki je kina neman ƙari ki zo ki sai wannan, za a samu matsala. Ni dai ba ruwana. Wannan na rage breast ne. Ina masu wanda breast ya musu yawa, ya yi girma, saboda girman shi ma baya tsayuwa. To ga naku. Wannan da kuke gani capsule ne na sha. Gashi nan. Wannan kuma cream ne na shafawa, gashi nan, mini size breast. Yana rage size ɗin breast. Yana rage breast fa, ba yana ƙarawa ba, yawwa. Yana rage breast, ya janye shi ya kuma sa shi ya tsaya. Wannan kenan masu neman rage breast. Maman Sidra fa ta kawo muku, yawwa. A hanzarta, Maman Sidra ta kawo na rage breast na.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allahnsa, kashi na 35. Tana zaune a falo tana tsiyayar hawaye, Ahmad ya fito daga ɗakinsa da ke faɗinta. Ya sha wani bugaggiyar shadda kamar madubi saboda ƙyalli. Ash kala, hulan ma ash, ya sha gyaran fuskar da ya ƙara fito da kyansa, kamar wanda aka yi wa gyaran jiki. Kasa ɗauke irin ta a kansa, don ba shi da bambanci da saurayi, don ba ma mai yadda yana da aure ma. Hanyar waje ya nufa ba tare da ya ko kalli inda take ba, don ko kaɗan baya nunawa ya san da zamanta a gida. Sunansa ta kira da Ahmad, don Allah don Annabi ka tsaya ka saurare ni, domin Allah ba don halina ba. Ciki tsaya ya juyo yana kallon ta kamar wanda ya ga abin kyama. Inda ta isa wajensa har lokacin hawaye take. Ahmad, na san an fara bikinka yau, kuma ƙila ran Asabar a kawo maka amaryarka. Ahmad, dan girman Allah, dan darajar da Allah ya yi wa Annabi, kar ka wulaƙanta ni a gaban amarya. Kar ka wulaƙanta ni a gaban amaryarka, kaga Amal ƙanwar ƙawata ce. Mutane da yawa bai san irin zaman da muke yi da kai ba. Ba wanda ya san baka sona, ko ƙawar ta yayar Amal bata sani ba. Idan ka wulaƙanta ni a gaban Amal, zan iya zama abin dariya a wajensu. Ahmad, da a ce zan iya cire sanka a zuciyata na haƙura da kai, da na haƙura da kai wallahi. Na bar rayuwarka. Duk tsawon zaman mu baka taɓa abu don ka faranta min ba. Ina neman alfarma ko sau ɗaya ne, ka min wannan taimakon. Ka nuna wa amaryarka ina da daraja a wajenka. Ahmad gyara tsayuwarsa yana, Hindu, ni ma ina neman alfarma a wajenki. Ki taimaka min ki je ki samu gogo. Ki ce mata kin haƙura da aurena na sauwaƙe miki. Hindu, ke ma kin san ba ni na ɗora wa kaina tsananki ba. Na kasa tsawon ki duk tsawon zaman nan da muka yi da ke. Na yi iya ƙoƙari na daga ko zan iya sama miki gurbi a zuciyata, na kasa san ki. Amal ina masifar santa da ba zan iya haɗa ta da wata ba. Wallahi ba zan iya adalci ma a tsakaninku ba. Ki taimaka min na sauwaƙe miki. Ki rage min wannan nauyin da yake kaina, Hindu. Ko haƙƙinki na aure ma bana iya sauƙi ba. Da na kusance ki gwara ne azumi. Ki je ki dage da addu'a Allah ya cire miki sona a zuciyarki. Amma idan kin dage za ki ci gaba da zama, to ni ba zan iya miki wani alƙawari ba. Zan dai daure na ko zan iya danne tsananki a raina ba tare da an gane din ba. Kawai dai ki sani so baya ɓuya, haka ma ƙiyayya. Idan kina son zaman lafiya a gidana, kar ki shiga harkata da na amaryata. Idan kina son ki ga hauka na, ki gwada shiga harkar amaryata ki ga. Za ki san cewa duk abin da nake miki nafila ne akan wanda zan miki. Daga haka Amar ya fice daga falon ya bar ta tsaye tana hawaye. Haka ta koma ta kwanta ta ci kukanta ta gode wa Allah. Ko tashi ba ta iya yi tsaba kunyar da take ji na irin ƙaryar da take zuba wa 'yan gidansu. Ta kasa ma faɗa wa kowa Ahmad zai yi aure. Zuciyar ta kwana wajen kamun da ake yi a gidansu Nimra. Ta rasa wa zai kwaso mata rahoto ya kawo mata. Ta so a ce Nana ta samu zuwa. Wayar ta ɗauko ta buɗe data. Don ta ko Nimra ta yi posting ɗin wani abu. Ko kaɗan bata faɗa wa Nana cewar mijinta auren ƙanwar Nimra zai yi ba. Shi ya saka take so ta saka mata ido. So kawai take da ta amfani da Nanan tana sanin komai. So take daga Nimra za ta yi kwalliya ko wani abu. Tunda ƙarya take zuba mata akan ta kasa sakin jikinta a hidimar bikin da ita. Banda idan ta je Amin na iya dizga ta yi wulaƙanta ta, da da kanta za ta gane wa idonta komai. Zuciyarta kamar wuta aka zuba saboda zafi. Haka ta yi da kuma waya a hannunta tana zuba idon ganin posting. Nimra tagumi tai tana kallon Amal da ta yi masifar kyau ita da ƙawayenta da suka yi ankon atamfa wani green mai bala'in kyau. Ɗinki iri ɗaya aka yi mata ita da Anta Adama, wani material golden ya yi masifar kyau don mai tsada ne. Anta Adama ake yi wa kwalliya, Saboda jin daɗi da hutu ba mai ganin ta yadda tana da yara. Duk abin nan ta kasa sakin jikinta, don sai take jin kamar amanar Hindu take ci, duk da a yanzu ba wani kusanci take da ita kamar baya ba. San bata san Anta Adama na mata magana ba, sai da ta jefa mata purse ɗin hannunta, tana, "Na ce ki zo ki zauna a miki kwalliya an gama min, tunanin me kike yi haka?" Nimra da ke gefe ƙawayenta na mata hoto. Magana ta fara yi tana, "Anta Adama, ki daina damanta, ba fa so take yi ta je bikin nan ba. Kar ki mata dole, kin san mijin ƙawarta zan aura." Tana taya ƙawarta kishi ne. Kin ga ƙawayena ma cikin su akwai wanda suka zo daga Abuja don su zo su taya ni murna. Amma wai yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya, ita sai baya baya take yi da bikin. Ɗazu ma sai da kika yi da gaske ta yadda aka mata ƙunshi. To dan me zaki na mata dole? Ki rabu da ita kawai. Daga haka Nimra ta miƙe a fusace ta bar ɗakin. Inda Anta Adama ko ta rufe Nimra da faɗa, tana ya kamata ta yi wa Amal haka akan wata banzar ƙawa. Halanta manta da irin wahalar da ita Amal ɗin ta sha a bikinta, wanda har mashin sai da ya bige ta. So sai ta ringa faɗa, inda Nimra ta miƙe ba tare da ta ce komai ba. Jikinta a sanye da maganar da Amal ta yi. Ta zauna mai kwalliya ta fara mata, cikin ƙasa da minti 40 sai gashi ta fito sak kamar budurwa. Ba mai yadda ta ajiye Jasim. Don ko mai kwalliya kasa ɗauke idon da ta yi a kanta. Tana ya taga tana neman fin Amal kyau. Kayan sun matuƙa amsarta, don ɗan saka mata a jiki, suka kama jikinta. Don har gobe ɗinkin ‘yan mata telan take yi mata. Ko da ta fito haka aka dinga yaba kyan da ta yi. Inda ta nufi wajen Amal da ke jika tana batsewa, ta ce mata kar ta damu, ita ce yau za ta buɗe filin da rawa ma. Ko da suka isa venue da za a yi kamun, Anta Adama da Nimra ne suka shiga da Amal, suka zauna a gefenta, don haka Amal ɗin ta buƙata. Baƙon lambar da ke ta kiranta ya saka ta miƙe, wajen kiɗa ke tashi, ko ta ɗauka ba lallai ta ji ba, inda ta fita can waje ta ɗaga wayar. Inda muryar ya ratso wayar da ƙanwata, ido Nimra ta watso waje, gaban ta ya faɗi. Don ba mai kiranta da ƙanwata sama da Anas. Bai kuma taɓa kiranta a waya ba sai yau. Sunansa ta kira da Anas. Na'am, ƙanwata, kina wajen bikin ne? Anas, me yasa ka kira ni a waya? Sorry ƙanwata. Ai ma kin san haka kawai ba zan kira ki ba. Kuma ban taɓa kiran naki ba ai nima. Ba zan so na jawo miki matsala ba. Saƙo na bayar a kawo miki shi ya saka na kira ki na ji ko kina wajen bikin? Saƙon me ka bayar a kawo min? Sababbin kuɗi na aiko miki dan ki liƙi, dan na san zaki buƙaci ki liƙi. Anas, me yasa kake so ka ringa kashe min kuɗi? Yaushe kwata-kwata ka turo min kuɗi da zaka sake aiko min da kuɗi? Dan me kake min irin wannan hidima? Anya ko domin Allah kake kashe min wannan kuɗin? Ni dai a gaskiya ka daina, ba na so. Ayya Nimra, wallahi my intention is pure a kanki. Ina jin ki ne tamkar ƙanwata, amma tunda kin fara wannan tunanin ki yi haƙuri. Ni dai bana so Anas, gaskiya ka daina. To ki dai yi haƙuri, daga wannan na daina. Na aiko direba yana wajen ma, shi ya saka na kira ki akan ki fito ki karɓa, zai kira ki yanzu. Daga haka ya kashe wayar. Sai ga wani kiran ya shigo, Nimra ɗagawa ta yi da a tsorace ma take. Inda ta ji muryar wani yana, "Hajiya, ga na gaban wajen, ta wajen ina kike?" Jiki a sanye Nimra ta ce masa, tana tsaye a waje. Inda ta ga motar da ke ɗan gaban wajen, wani ya fito da envelope a hannunsa. Wajen da ya nufo har da risina mata, ya miƙa mata envelope ɗin. Nimra da waige-waige ta karɓa da sauri ta koma ciki, inda ta cusa envelope ɗin a cikin jakarta, gabanta sai faɗuwa yake. Tana shiga MC na ƙwalla kiran sunanta. Harar da Amal ke wurga mata ya saka ta nufi filin da rawa. Inda kuwa Anta Adama ta take mata baya. Kafin ka ce me sai aka kace me mata da liƙi, ciki kuwa har da Amal da farin cikin ta ya kasa ɓoyuwa a wajenta. Isowa Ahmad wajen da abokansa ya sa wajen ya ƙara rikicewa da hotuna da liƙi. Envelope ɗin ta ɗauko da Anas ya aiko mata, ta zaro kuɗin ciki, sababbin 'yan 500-500 ne rafa. Kamar haɗin baki ita ma Anta Adama su ta ringa liƙawa. Ai sai MC suka rikice suka hau wasan Nimra da Anta Adama. Masu hotuna da bidiyo ko sai ɗaukar su suke yi. Nimra ko sai ta tsinci kanta da gode wa Allah da kuɗin da Anas ya aiko mata, don ya fitar da ita kunya. Amal ko ta ji kanta a sama da irin liƙin da Anta Adama da Nimra ke yi, don ta san Ahmad zai san ba raini, su ma suna da rufin asiri. Ƙawayen Amal kuwa Nimra na bala'in burge su, sai hotuna suke yi mata, suna yi da ita. Ba su tashi ba sai wajen 9. A gajiye take jin ta, da kyar ta yi wanka ta yi sallah magariba da isha. Ta kwanta tare da ɗaukar wayarta. Miss call ɗin Jamil ta gani, ta ja tsaki tare da kunna data, don har yanzu haushin Jamil take ji. Family group ɗinsu ta shiga, ta ga an turo hotunan, inda ta zaɓi wanda Ahmad da Amal suka yi bala'in kyau, ta yi posting. Bayan ta yi blocking ɗin Hindu, ta ɗora na ita da Anta Adama da na Amal sun yi bala'in kyau. Sai na ita kaɗai da wani guntun bidiyo da take liƙi. Ko da ta duba Jamil da ya fara dubawa, sai ko ga kiransa ya shigo. Kamar ba za ta ɗauka ba ta ɗaga, inda ya fara magana a fusace na. Ba ki ga kirana ba ne? Na gani.
Oh, kina kallon kiran nawa ɗagawa ne ba za ki ba? Wayan na cikin jaka ne, ban gani ba. Wai Nimra, mantawa kike da mata aure ce ke? Shin kin san haramun ne wani ya ga kwalle ki ba ni ba? Wani irin ɗinki ne wannan da ya fito da ƙirjin ki waje? Ya zaki saka irin kayan nan ba mayafi? Wai me yake damin ki ne? A ina kika sami min ɗin da na kina liƙawa? Amma dan min ɗin da ya saka gaban ta faɗuwa. Inda ta riƙe tana, ban gane a ina na samu kuɗin da nake liƙawa ba. Wani irin tambaya ce wannan? Satuwa ne ko ni ba da kuɗin da zan iya liƙawa? Halan ka manta ni ina da aikin yi ne, ba kamar jakan matarka bace da zan zauna sai namiji ya ɗauko ya bani. Ta yamma za ka min irin wannan tambayar? Ai jakar matarka za ka gani da kuɗi kai mata irin wannan tambayar, ba ni da nake da abin yi ba. Har muka fara bikin nan kaga na tambaye ka ko sisi? Ai ni ma ina da nawa kuɗin da zan yi wa kaina hidima. Sannu mai kuɗi, yanzu cire hotunan da kika saka yanzu nan. Nimra kashe wayar ta yi, ta goge hotunan ba don ranta na so ba, tana azababbi kawai. Mantawa ta yi ba ta yi blocking ɗinsa da za ta yi posting ba. Tana gogewa ya fara kiranta, ba ta ɗauka ba sai ga message ɗinsa ta WhatsApp. Yana, san ki da nake ya saka nake kishin ki. Dinner da za a yi gobe zan zo, don bana son ma wani ya kalle miki. Duk kuɗin da kike da shi ba shi zai hana idan kina buƙatar wani abu ki ce ba za ki tambaye ni ba. Haƙƙina ne miki ko da kuwa miliyan ce. Ki daga yau kake ƙare min haka. Ban san me saka yake ɗora wa kanki girman kai, kike so ki ɓata zamantakewan mu ba. Dan na aure na ba shi yake nuna ba na san ki ba. Hasali ma sai da na aure ta na ji na ƙara ƙaunar ki. Nimra, ke soulmate ɗina ce. I miss you so much. Tsaki Nimra ta yi ta kashe data ta gaba ɗaya. Ji ta ma wani baƙin ciki ya ƙara rufe ta. Wai ita zai ce yana so bayan ya aure 'yar aikinta. Ai batun so babu kuwa tunda ya auro 'yar aikinta. Sai dai kuma sai ta tsinci kanta da ɗan jin daɗin kulawar da ya bata. Jamil ba kishi ne da kawai ya ji ba a lokacin da ya ga hotunan da ta ɗora. Daga lokacin da Anta Adama ta shirya su, ya je yana matuƙar buƙatar ta da kewarta. Ba abin da yake so sama da ya kasance da ita. Ji yake kamar ya iya rabansa da ita. Shigowar Nana da ya baro a falo tare da Jasim suna kallo. Ya saka ya ajiye wayarsa. Ya fara ɗan ganin canji a wajen Nana. Da dukkan alamu ita ma ta fara kishi da Nimra. Bai ko damu da haɗe ran da take yi ba. Ya ce gobe ta shirya su tafi dinner Amal. Inda ya bata 20,000 a kan ran ɗaurin aure ta je wuni ta ba su wani abu. Don ba shi da burin da ya wuce ya ga Nimra da Nana sun samu haɗin kai. Duk da ya san Nimra da wahala ta ba shi haɗin kai. Gila zuwan da Nana za ta yi sa dangin Nimra su ɗan ji daɗi. Hindu. Bidiyon da Nimra ke tiƙar rawa kawai take kallo. Faɗa inda zuciyar take tafasa ɓata baki ne. Idan ta jawur kamar an watsa barkono. Jikinta hauni karkarwa yake yi saboda ɓacin rai. Kamar wata zautacciya ta fara magana tana, "Nimra, ni zaki munafurta? Ki ce baki ji daɗi da Ahmad zai aure Amal ba? Ni zaki blocking saboda kan na gani? Nimra, a baki ji daɗi ba yake wannan rawar har da kwalliya? A baki ji daɗi ba yake zuba liƙi? Mijina ya aure ƙanwarki? Nimra, zan baki mamaki. Baki sani ba ne wallahi sai na jefa ki a cikin masifa, na cusa miki baƙin ciki kamar yadda kika cusa ma." Ta ɗauke majinar da ke neman zubo mata, tana kallon hoton Ahmad da Amal da suka yi masifar kyau. Ahmad kamar zai haɗiye Amal. Hotunan da ta gani ya sa mata wani irin nauyin ƙirji. Kiran 'yan gidansu da ke ta shigowa wayarta ya saka ta kashe wayarta, don ta san su ma sun ga hotunan bikin Ahmad ɗin. Ko ita shafukan da bata zata ba ta ga an yi posting don bata canja hoto suka kira, wanda kusan shi ake kira yayi hotuna. Ganin bata gani mana ta yi posting ba ya saka ta je ta duba page ɗinsa. A nan ta ci karo da hotunan kaca-kaca. A nan ta ga yadda Nimra ke ɗarkar rawa tana liƙi. Haka za ta ce ba ta murna da auren? Ji take kamar zuciyarta ta tarwatse saboda azabar kishi da tsanan Nimra da take ji. Nimra kuwa san ba wani dokin dinner take ba saboda zuwan da Jamil ya ce zai yi. Har ga Allah ba ta so zuwansa ba. Dan zuwansa zai takura ya hana ta sakewa. Ko rawa ta san ba lalle ya bar ta yi ba. Akan dole ta nemo mayafi mai ɗan girma ta yafa a kan riga da siket ɗin lace ɗin da ta saka. Wani ja da baƙi ya yi masifar yi mata kyau. Don kome kwalle sai da ta riga zuba mata hotuna, sai kuma ta ji tana so Jamil ɗin ya zo ya ganta. Ya san har yanzu da sauranta. Bai ma isa ya haɗa class ɗinta da na wannan jakan nanan ba. Ragowar kuɗin liƙin da Anas ya bata da shi ta niyyar liƙawa Amal ɗin yau, don ba duka ta liƙa ba jiya. Kamar dai jiya ita da Anta Adama ne suka shiga da Amal, sai da ta zauna abokan Ahmad su ma suka shigo da shi. Da yake dijan jiya ne, tuni ya riƙe sunanta ya hau kiran suna neman Hajiya Nimra. Kallon da Amal ta mata ya saka ta sakin murmushi ta nufi filin a daidai lokacin da aka saki kiɗa. Nimra na shirin taka rawa ta ji an riƙo hannunta. Ko da ta juya sai ta ga Jamil ne, gefensa kuma na ci. Wani irin bincike hannunta ta yi ta watsa wa Nana mugun kallo da ke sanye da atamfa, har da ɗora mayafi a kai. Ta wani haɗe ta tsaya a gefen Jamil. Jamil ku ya matsa kusa da Nimra da ta masa mugun kyau. Da akan idansa aka kira ta don sun ɗan daɗe da zuwa da Nana. Ya ce, Ban yadda ki rawa ba, a kira wata. Haka kawai ba zan zauna a ringa kalle min mata ba. Ya hau gyara wa Nimra zanin mayafin jikinta. Yana ƙoƙarin riƙo hannunta don su bar filin. Nimra ku ta ƙara ja da baya tana, "I don't want to embarrass you. Take this fool out of here." Girgizawa Nimra kai ya hauyi yana, "Nimra, don't do this. I brought her here." Nimra ku ta ja tsaki ta basa a wajen a tsaye. Dan gani take ya mare na mata hankali. Bikin ne ba zai zo shi kaɗai ba, sai ya taho da Nana. Ya nuna mata Nanan ne matarsa ce saboda cin fuska. A dangi ma ba kowa ya sanya mata kishiya ba. Shine ya zo da ita saboda ya nuna wa danginta ya ƙara aure. Nana ko idanta ne kaɗa yayi jajir har hawaye yana taruwa a idanta da ta ga wulaƙancin da Nimra ta mata. Dan daga kallon ma da take mata na wulaƙanci ya saka ta ji ta muzanta. Har ga Allah ba da ranta na so ta biyo Jamil bikin da Nimra ba gayyata ta yi ba. Da alama daga Nimra har Jamil ɗin sun ɗauka ba ta jin Turanci. Rai a ɓace ta juya ta yi hanyar waje, tana jin Jamil na binta a baya yana kiran sunanta. Ko gawa ba ta yi ba, ta ci gaba da tafiyarta. Dan sai take kamar dan dama Nimra ta wulaƙanta ta ya dage sai ta zo bikin. Hannunta Jamil ya riƙo yana, "Nana, me haka?" "Gida zan tafi. Dan dama saboda kar ka ce na ƙi maka biyayya shi ya saka na zo bikin da ba gayyata ta aka yi ba. Kai aka gayyata, amma ka dage sai na zo. Gashi nan a gaban idona take zagi na. Kai ma kana katta haka kai ka kawo ni. Ban sani ba ko kun ɗauka Turancin ne ba na ji." "Yi haƙuri Nana, ba haka ba ne ba. Zaman lafiya nake so a tsakanin ku biyu. Ni so nake na ga na haɗa kanku, ba da wata manufa na zo da ke bikin nan ba. Wai na hakan ne don ku samu jituwa a tsakaninku. Ba na jin daɗin irin zaman da kuke yi, Nana. Bai kamata ita Nimra tana abu kina biye mata ba. Ba na so ku zama ɗaya, Nana. Idan baki taimaka min kun zauna lafiya ba, wace ce za ta taimaka min, Nana? Ba zuwa biki shine zai saka kanmu ya haɗu ba, Abu Jasim. Ba ta wannan hanyar kanmu zai haɗu ba. Ba kawai kana kawo ni biki bayan ka san irin zaman da muke da ita ba za ta washe min baki. Dole ka san sai ta wulaƙanta ni idan na zo. Ba na so ka kamar baka isa da ni ba shi ya saka na biyo ka, amma ni na san sai ta wulaƙanta ni." "To ki haƙuri mu koma ciki. Ai ba daɗewa za mu yi ba, yanzu za mu tafi." "A'a, zan zauna a cikin mota na jira ka. Idan har na koma ciki ma wani wulaƙancin za ta mu." Duk inda Jamil ya so na ta bi shi su koma ciki, ƙi ta yi, a ƙarshe ma kuka ta saka masa. Ya san idan ya koma ciki ya bar Nana a cikin mota, ko da Nana bata nuna masa komai ba, za ta ji kamar ya fi son Nimra a kanta. Ya san Nimra na da rawar kai, gani yake idan yana wajen ba za ta iya wasu abubuwan ba. Daga event ɗin jiya da aka yi, ya ji ya kasa samun nutsuwa. Dan gani yake kamar wasu za su mata kallon 'yan mata, har su iya cewa suna son ta. Kwana biyu na wani kishin ta ya je yana yi fiye da baya. Ciwo na kawai yana zuwa ya koma ciki. Rarraba ido kawai yake ya ga ta inda zai ganta, amma san bai hango ta ba. Akan dole ya isa wajen da ya ga Anta Adama da wasu na tsaye. Cikin fara'a suka gaisa da Anta Adama. Ta hau tsokanarsa akan dama zai zo. Ya ce mata ya leƙo ne kawai, yanzu zai koma. So yake ya ga Nimra bai ganta ba. Ya ƙara da ai Hanna ne ya kawo don su yi masa Allah sanya alheri. Inda Anta Adama ta hau cewa ya kyauta kuwa. Bari da nemo masa Nimra, ba da san inda ta shiga ba. Haka ya tsaya yana zara ido da tunanin ta inda Nimra za ta bullo. Har ga Allah ba a sa ransa zai tafi ba, don wajen cike yake da maza abokanan ango. Dan ma shigar Nimra na yau ɗin da dama-dama, tunda ta ɗan yafa mayafin da ya rufe jikinta. Nimra. Ɗakin da katara suke ta shige abinta. Dan Jamil ba zai ma ga idanta ba, balle har yayi tunanin za ta iya kallon Nanan da take ganin mugun san da yake mata. Ya saka ba ma zai iya zuwa bikin shi kaɗai ba, sai da ya kwaso ta ya taho da ita. Bai san tsanan da ta yi wa Nanan ba ne da har ya shafe shi? Gani take da a ce wata ya aura ba Nana 'yar aikinta, da har gobe take mamakin yadda take mata gani gani dan ta aure Jamil ba, da za ta iya daurewa ta cije. Amma in dai za ta kalli Nana da Jamil ɗin waje ɗaya, sai ta ji zuciyarta na tafasa. A haka ta yi da jera tsaki, har Anta Adamu ta shigo ɗakin da kataras ɗin ke ta kai da kawowa. "Nimra, dama nan kika zo kika zauna Jamil na ta neman ki? Me yake yi a nan?" "Neman me yake yi min? Me zan masa? Wai dan wulakanci bikin ma ba zai zo shi kaɗai ba sai ya zo da Nana dan cin fuska? Bikin gidan namu ma sai ya zo min da ita ya nuna min matarsa ce? Na bar shi a gida da ita ma ban tsira ba sai ya zo min da ita nan?" A yanzu na gane baki da hankali, Nimra. A yanzu na gane dole ma Jamil ya ƙara aure. Dan san baki da hankali. Wai kin san ma ya zo kika zo nan kika zauna? Nimra, duk faɗin da ni miki baki ji ba ko? Tun kina kishi na hankali kin koma yin hauka. Wallahi samun kika yi ma yana son ki. Idan ba haka ba da tuni ya watsar da ke. Ina laifin zuwan da ya da ita? Ai dan ki nuna mata kina da matsayi. Duk wani abin da ya shafe ki ya shafe shi har da ita din, yasa ya zo da ita. Ki ta abu kamar baki da ilimi? Yanzu maza tashi, gashi can yana kiran ki. Ya ce tafiya za su yi. Ki sa yi musu take away ki ba su souvenirs.
Ki raka shi har wajen motarsa ki yi masa godiya. Nimra miƙewa ta yi fuska a bala'in haɗe. Ta yi waje. Ta san Anta Adama ba za ta taɓa baranta ba idan ba zuwan ta yi ba. Gani take Anta Adama ba za ta gane me take ji ba ne, tunda ba ita aka yi wa kishiyar ba, ba kuma ta san ciwon da take ji a ranta ba ne. Jamil. A kalle-kallen sa idan sai faɗa kan Ahmad da ke washe baki. Bai dogon tunani ba ya gane shi, inda ya matuƙan mamaki da ganin ashe tsohon saurayin na ne mijin Amal ɗin. Ashe gara ma da nan ta yi wajen, don bai manta irin daren da shi da Ahmad ɗin suka yi akan nanan ba. Allah dai ya yi nanan matarsa ce, da yanzu shi ya aure nanan. Alhamdulillah, ta wafiyan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 36. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku cula da kowane ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.